Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka, barkan mu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmu'min Muhammad. ‘Yan uwa, yau da iko Allah subhanahu wa ta'ala shine episode numero 3, shine episode na uku a ɓangaren bayanai da muke ɗauka akan sujudu sahawi, shine sujadar rabkanuwa, ma'ana sujadar ƙabli da baɗi. ‘Yan uwa, a yau a episode na uku za mu bayani akan annaqasu fi salat, ma'ana yin ragi a cikin sallah. Mutum ne yana cikin sallah sai ya yi ragi, ya tauye ko ya manta wasu abubuwa da ya kamata a yi a cikin sallah. Shine ma'ana hukuncin ragi ko kuma manta wani abu da ya kamata a yi sai ka mance baka yi ba. Kaga kai me? Ka rage shi bisa mantuwa. To za mu bayani akan haka yau insha Allah. Shine ake cewa la diminution, ma'ana ragi ko manque, ma'ana ragi a cikin sallah. Abin da ya kamata ka yi sai ka mance ka ƙi shi, sai bayan ka ƙare sallah ko kuma kana cikin sallah ma sai ka tuno cewa kai baka yi kaza ba. Ƴan uwa, ragi a cikin sallah iri biyu ne. Ko ya kasance ragin nan an rage rukuni, shine farilla, ko kuma ya zamanto wannan ragin an rage abin da yake sunnoni ne daga cikin sunnonin sallah. Bari mu fara da na farkon, shine rage farilla a cikin sallah, shine rage rukuni a cikin sallah. Misali, a sallah sai na mance a raka'a ta farko ban karanta Fatiha ba. Kaga na rage mi? Na rage rukuni, domin karatun Fatiha rukuni ne. Ko kuma na mance ban yi ruku'i ba, ko kuma na mance ban yi sujada ba. Kaga mantar sujada ko mantar ruku'i, kaga rage rukuni ne daga cikin mai, daga cikin rukunin sallah. Ko kuma gaba ɗaya ma sai in manta ban karanta karatun Fatiha ba. Kaga duka wa'annan rukunan sallah ne. To misali, a sallah idan mutum ya mance karatun Fatiha, ko ya rage su ruku'i bai ba, ko ya rage sujada bai ba, a nan gurin abu biyu ya hau a kan shi. Abu na farko da zai yi shine bayan ya ƙare sallah zai kawo wata raka'a maimakon waccan. Wato a cikin sallah, a raka'a ta farko, misali a sallah azhar, na mance ban karanta Fatiha ba, sai ina cikin raka'a ta biyu sai na tuno cewa a raka'a farko ban karanta Fatiha ba, ko kuma sai bayan ma na ƙare sallah, ko kuma ina zaman tahiya na tuno cewa a raka'a ta baya ban yi karatun Fatiha ba, ko kuma ban yi ruku'i ba. Kaga na yi ragi. To a nan gurin bayan na ƙare sallah zan meke in kawo wata sabuwar raka'a mai kyau cikakka. Wannan sabuwar raka'a da na kawo maimakon wacce ce, wato ita waccan raka'a da na mance rukunin a cikinta, wato zan jefar da ita in kawo wata sabuwa. Idan ka kawo wata raka'a guda sabuwa, in ya so kuma sai kai abu na biyu. Abu na biyu da za ka yi shine ba'adi, sujada guda biyu bayan ka sallame. Da aka yan wa lura, a sallah sai ka mance baka yi wani farali daga cikin farillan sallah ba, ko ka mance wani rukuni daga cikin rukunin sallah, to a nan gurin abin da za ka yi abu biyu: za ka ƙare sallah ka kawo wata sabuwar raka'a maimakon waccan da ka mance rukunin, sannan kuma sai ka yi sujada guda biyu bayan ka sallame, wadda ake ce da ita ba'adi. An fahimta kenan? Mance rukuni a cikin sallah ko rage rukuni a cikin sallah, sujadar ba'adi ba ta wadatarwa, ko kuma mutum sujadar sahwi ba ta wadatarwa, har sai an kawo ta sabuwar raka'a maimakon waccan. Akwai ka na biyu. Misali, a raka'a ta farko ina sallah azhar, na mance ban karanta ainihin, ban yi ruku'i ba. A raka'a ta farko ban yi ruku'i ba, sai da na zan yi sujada, a cikin sujada na tuno cewa ban yi ruku'i ba. To a nan gurin abin da zan yi, zan taso daga wannan sujada din in koma baya in yi wannan ruku'i. In san samu ne ma, idan na zo ne tsaye, ana so ka sake ka ɗan karanta wani abu daga cikin karatu, sai ka yi wannan ruku'in da baka yi ba. In ka yi, sannan sai ka tayi sujada. A nan gurin abin da za ka yi ba'adi kenan. Idan ka mance rukunin, mantawar da kai babu nisa tsakaninku, a cikin raka'al guda ce ka mance rukuni, sai da kana cikin sujada ka tuno cewa ban karanta Fatiha ba ko ba kai ruku'i ba, to a nan gurin tashi ya kamata ka yi, sai kai me? Ka yi wannan Fatiha ko kuma ka yi wannan ruku'in. In ya so kuma sai ka ci gaba da sallah. Bayan ka kare sai kai me? Sai kai ba'adi. Ko kuma misali, na mance ban yi sujada, maimakon yi sujada guda biyu sai na ɗaya. Kaga na bar sujada guda ɗaya. Sai bayan na meke na tuno cewa ni ɗaya ne ban yi ɗaya ba. To a nan gurin sai in koma In kawo wannan sujuda guda da ban yi ba. Bayan na ƙare na sallame, sai yi ba'adi. Da haka idan ka mance rukuni, in a kusa ne, komawa kake ka yi shi. Amma in ya kasance a'a, sai a raka'a ta biyu na tuno cewa na bar rukunin, ko kuma a'a, sai ina zaman tahiya ma na tuno, to a nan gurin kawai zan gama sallata ne. In na ƙare, sai in ka sabuwar raka'a sabuwa maimakon waccan, sai in yi ba'adi. Ina fata an fahimci abin. Sannan akwai ragi na sunna, wato mutum ya tauye ko ya rage wasu sunnoni ga cikin sunnonin sallah. Idan ana magana sunna, ana magana ka rage sunna guda biyu ko sama da haka. Idan a sallah ka mance sunna ƙwaya ɗaya, ba ƙabli ba badi. An lura, banda exception. Exception guda ce. Menene exception ɗin? Misali, a sallah asuba, kowa ya sani sallah asuba ana bayyana karatu, to ni kuma sai na ɓoye maimakon in bayyana, to a nan gurin zai yi ƙabli ne. Ko misali a sallah azahar, kowa ya sani a sallah azahar me ana ɓoye karatu, ni kuma sai na mance na bayyana, to a nan gurin sai badi. Banda wannan, banda sunna ɓoye karatu inda ake bayyana ko bayyanawa inda ake ɓoyewa, duk sunnanin sallah idan sunna ɗaya ce, ba a mata sujadar kabili ko badi, sallah ta yi. Da haka ana magana idan ka tauye sunna biyu ne ko sama da haka. Misali, a sallah na mance a rakatar ko bai yi karatun sura ba, kuma na mance me ban ce sami Allahu liman hamidahu ba. Kaga a nan gurin na rage sunnoni guda biyu. A nan gurin abin da zan yi kabali, ma'ana sujada guda biyu kafin in sallame. Kenan a lura, rage sunnoni guda biyu ko sama da biyu a cikin sallah, abin da za a yi shine za a yi sujada guda biyu kafin a sallame, wadda ake ce da ita kabali. Ina fatan abin wato ya zo, ainihin bayanin ya zo clear, wato a fayyace. Muna fata Allah sa mu gane. Ƴan wannan bidiyon nan za mu dakata kan mu ɗau da yawa. A ainihin episode na huɗu za mu zo mu yi bayani akan kuma a sallah ne mutum ya rage ya yi ƙare, wato a sallah ka rage wani abu daga cikin farillan sallah ko sunonin sallah, kuma hallau ka ƙara wani abu. To a nan gurin idan ka yi ƙari kuma ka yi rage a cikin sallah, me ya kamata ka yi? Insha Allah a episode na huɗu za mu yi bayani akan haka. Ƴan wannan bidiyo yana da amfani, ka tura al'ummar musulmi su fa'idanta. Wani na nan ɗaya daga cikin wani abubuwan yana yi amma bai da mafita, amma kana tura sanadiyar ka sai fahimta, sai ka samu lada insha Allah. A ci gaba da bibiyan mu a shafuffukan mu na yanar gizo gizo irin YouTube, Alfasaha Institute. Wallahi kana mana subscribing, zaka ci gaba da samun bidiyo kamar insha Allah yan wa, ko kuma a wannan lamba kai text message ka ce a saka cikin group, za mu saka ka insha Allah. Wassalamu alaikum.